Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi ƙarin haske kan hatsarin da ya ritsa da jami'anta a kan hanyarsu ta dawowa daga jihar Edo, inda suka je aiki na musamman yayin zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a Asabar ɗin da ta gabata. Wata kotun majistare a nan Kano ta aike da wani matashi gidan gyaran hali bisa samunsa da daɓa wani matashin wuƙa, wai kawai saboda suna faɗa ya raba su. Wasu matasa daga cikin waɗanda hukuma ta kama lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa sun shaƙi iskar 'yanci. Za ku ji yadda ƙungiyar masu buƙata ta musamman suka koka kan nuna musu wariya yayin rabon shinkafar da gwamnatin tarayya ta yi. Waɗannan da ma wasu ƙarin labarai tare da rahotanni na nan tafe idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu faro shirin ne da rundunar 'yan sandan jihar Kano, inda ta yi ƙarin haske kan hatsarin motar da ya ritsa da jami'anta akan hanyarsu ta dawowa daga jihar Edo, inda suka je aiki na musamman yayin zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Kakakin rundunar 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana alhini kan hatsarin, inda ya ce rundunar za ta ƙaddamar da bincike na musamman kan musabbabin afkuwar hatsarin.
Akwai jami'an 'yan sanda wanda suke aiki a nan jihar Kano wanda sun dawo daga wurin aiki akan hanyar su kuma suka haɗu da ibtila'i na hatsarin mota, wanda kuma mutane biyar a ciki suka rasu da waɗansu sun samu raunuka, yanzu haka ana kula da su. Ba labari ne mai daɗi ba ka ji an ce yau an waye gari da irin waɗannan. To, duk lokacin da aka ce mun waye gari ba ma wannan hatsarin mota ba muka ga cewa an rasa rai, kwata-kwata ba daɗi muke ji ba, saboda burinmu ya za a yi muga al'umma sun zauna lafiya cikin kwanciyar hankali. To su dai musu addu'a, Allah ya ji kansu.
'Yan sandan Kano biyar ne dai suka rasa ransu sakamakon hatsarin motar, kuma a bayanin da filin Inda Ranka ya samu ya nuna cewar hatsarin ya faru ne a daren jiya a garin Ƙarfi da ke ƙaramar hukumar Kura a nan Kano. Kuma rahotanni sun ce motar 'yan sandan ta kamfanin Kano Line ta yi karo ne da wata babbar motar tirela. Baya ga wannan, 'yan sanda 10 ne suka jikkata, waɗanda yanzu haka suke samun kulawa ta musamman asibitin ƙwararru na Murtala. To da fatan Allah ya ji kan musulmi ya kuma sa mu cika da imani, amin. Ofishin jakadancin ƙasar Saudi Arabia ya karrama mai martaba Sarkin Dutse, Alhaji Hamim Muhammad Nuhu Sanusi, tare da wasu manyan mutane da ke faɗin ƙasar nan, bisa irin gudunmawar da suke bayarwa ga al'umma a wani ɓangare na bikin cikar ƙasar shekaru 94 da kafuwa a wani biki da aka gudanar a nan Kano. Ƙasar ta Saudi Arabia ta bayar da lambar girmamawa ne bisa irin gudunmawar da sarkin ke bayarwa ga ci gaban al'ummarsa. Sauran waɗanda aka karrama sun haɗar da wazirin Dutse Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu da iyalinsa Hajiya Afiya Bashir Dalhatu, sai gwamnatin jihar Kano da Alhaji Hamisu Ɗan Kaka da wasu ma'aikatan ofishin jakadancin ƙasar a nan Kano. Da yake jawabi a wajen taron, babban jami'i a ofishin jakadancin Saudi Arabia, Sheikh Khalil Ahmad Al-Adamawi, ya ce ƙasar Saudiyya na samun bunƙasar tattalin arziki da ƙarin hanyoyin zuba jari na dogaro da shirin ƙasar na shekara ta 2030. Ya jaddada cewa akwai tsohuwar dangantaka tsakanin Najeriya da ƙasar Saudi Arabia ta addini da ciniki, kuma tana ƙara samun tagomashi a kullum.
Zan she ina gaduwa dukan wanda sun zo, kaman gafna, deputy for gafna, kaman sarkin Dutse, kaman ko wani ya zo a nan, ina gode su. Muna gode. Wannan taro alhamdulillah mun gama lafiya insha Allah.
A nasa jawabin, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya ce ya zama wajibi duk wani musulmi ya yi alfahari da ƙasar Saudiyya.
Wannan birane guda biyu manya-manya manyan birane ne a gurin duk wani musulmi a duniya, musamman mu nan Kano. Shekara kusan 100 ɗaruruwa mutane suke tafiya a ƙasa, suna tafiya Saudi Arabia domin su je su sauke farali, su je su ziyarci ɗakin Allah, su ziyarci kabarin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Wasu mazauna Kano 'yan ƙasar Saudi Arabiyan sun yi mana ƙarin haske kan wannan biki.
Yasa ala kullu halin in muka zo muke addu'a a can, ya Ubangiji ka sa shugabanninmu su zama irin wa'annan jajirtattun mutane da suke aiki.
Sunana Kingsley Sunday. Mun gode wa Allah da ya bamu rai da lafiya zuwa wannan taro. Alhamdulillah, an yi shi lamin lafiya saboda ni na aiki da a office na consular na Saudi Arabia.
Kazalika an yi wa bikin na bana take da ranar mahimmancin ayyuka da ke da alaƙa da ƙudurin Saudiyya na samar da shirye-shiryen kawo mahimman sauye-sauye a ƙasar. Haka kuma an gudanar da raye-raye irin na al'adun ƙasar ta Saudi Arabia. Kana an ci an sha a wannan taro. To wannan kenan. Yanzu kuwa shirin zai leƙa kotun majistare mai lamba 54 da ke zamanta a Nomansland, wadda ta yanke wasu mutane hukunci bayan samun su da laifuka daban-daban yayin gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa. A zaman kotun na yau, mai gabatar da ƙara Barista Aminu Kawu ya gabatar da mutane 40. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Mansur Yola ta sallami mutane uku saboda bata same su da laifi ba. Haka kuma an samu Abdullahi Suleiman da mutane 19 da laifin haɗin baki domin aikata laifuka daban-daban da kuma tada zaune tsaye, kuma duk sun amsa laifukan nasu. Kotun kuma ta yi musu hukuncin ɗaurin wata 6 ko taron naira 40,000 kowannensu. Sai kuma wasu mutane bakwai da aka same su da laifin haɗin baki da addabar jama'a. Yayin da yake yunƙurin yanke hukunci, mai shari'a ya tambaye su akan neman sassauci, inda lauyansa Aminu Muhammad Gabari ya roƙar musu afuwa. Kotun kuma ta yanke musu hukuncin ɗaurin wata 6 ko taron naira 40,000 kowannensu. Su kuma waɗanda suka yi saura, kotu ta mai da su gidan gyaran hali kafin fitar da shawarwarin gwamnati, ta kuma sanya ranar 8 ga watan gobe domin ci gaba da shari'a. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Yanzu kuwa shirin zai ɗora da kotun majistare mai lamba 47 da ke Nomansland, inda kotun ta aike da wani matashi gidan gyaran hali sakamakon samunsa daddaɓawa wani matashin wuƙa a hannu, wai kawai saboda suna faɗa ya zo ya raba su. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
An gurfanar da Umar Abdullahi Jambulo a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan bisa ƙunshi tuhumar samar da mummunan rauni. Jami'in kotu Awal Abdullahi ya karanto masa ƙunshi tuhumar kuma nan take amsa laifinsa. Kotun kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 29 ga wannan watan domin yi masa hukunci. Jami'in kotu Awal Abdullahi ya karanto masa kuma nan take amsa laifinsa. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 26 ga watan tara na wannan shekarar domin yi masa hukunci. Ana zargin sa da cakawa mai ƙara wato Abba Ibrahim Jambulo wata wuƙa a hannunsa, hakan ya sanadiyar samun rauni. Kuma ana zargin wanda ya wannan ta'addanci lokacin da suke rikici da wani, shi ko mai ƙara ya zo raba su, a lokacin ya masa wannan rauni. Bayan fitowa daga kotun, filin Inda Ranka ya zanta da mai ƙara wato Abba Ibrahim, inda ya ƙarin bayani kamar haka.
Ina shigowa na tarar da su suna yi, sai na musu magana, da na musu magana sai suka ƙi ji. Sai ya ɗauko shi yaron ma, yaron da akwai wuƙa a hannunsa. Sai na ƙwace wuƙar, da na ƙwace wuƙar sai ya fito waje. Da ya ɗauko ta suna cacar baki sai ya buga mun. Eh to ni buƙata ta kawai ya biya su kuɗin asibiti, ni na haƙura da abin da ya mun, sai ya kiyaye gaba.
To a gaida Baka Noma. Ita kuwa ƙungiyar masu buƙata ta musamman kokawa ta yi kan yadda aka mayar da su saniyar ware wajen rabon madafun iko da sauran rabon albarkatun ƙasa. Shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman reshen arewacin ƙasar nan, Comrade Adnan Yunusa Ɗorayi ne ya bayyana hakan lokacin da ƙungiyar ke sanar da ɗage taron su na tattaki da za su gudanar ranar 1 ga watan Oktoba. Ya ce ko rabon shinkafar da gwamnatin tarayya ta yi a baya-bayan nan ba su san ana yi ba, balle a sanya su ciki.
Ko maganar empowerment da tallafi na rabon kayan abinci da ake na jihar Kano, duk mun yi deciding cewa za mu rubuta mai girma gwamna don a ba mu ba'asin waɗannan abubuwan da me yasa ba a yi masu buƙata ta musamman ba a cikin sati 2 insha Allah. Maganar tallafin abinci na federal, mun yi deciding cewa za mu je mu ga mai girma sanata na arewacin Najeriya DSP, tunda shine shugaban rabon kayan abincin nan, don mu ji na masu buƙata ta musamman a ina ya tsaya, a ina yake, kuma a gurin wa za mu karɓa.
Ko a jiya Litinin, ƙungiyar Kurame su ma sun kai makamancin wannan koke zuwa fadar gwamnatin Kano da ta mai martaba Sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu, inda suka miƙa wannan koke nasu. To wannan kenan. Su kuwa al'ummar unguwar 'Yan Kusa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano sun koka kan rashin samun wutar lantarki a yankinsu har kusan tsawon watanni 5. Al'ummar yankin sun kuma ce rashin samun wutar ya jefa su cikin matsala wajen gudanar da harkokinsu na yau da kullum, har ma suka roƙi mahukunta su kawo musu ɗauki.
Gaskiya muna cikin matsala ta wuta, don ba mu da wuta tun azumi, ba mu yi azumi ma da wuta ba, kuma mun yi bakin iya ƙoƙari duk inda za a bi an bi. Ma'aikatan NEPA sun ce transformer mu sai an kashe 500,000. Haɗa 500,000 a gurin talaka aiki ne.
Kuma yanzu muna jin takaici, ba mu da mai kyara mana. Wala wannan rashin wuta ya dame mu. Ga cizon sauro, don inda da wutan nefan zaka ji daɗi kaɗan rarrage wani abu.
To da fatan koken nasu ya isa kunnen mahukunta. A nan kuwa masana kiwon lafiya ne suka ce ɗabi'ar nan ta tara farce da 'yan gayu kan yi da kuma masu cizge shi da haƙori na da matuƙar illa ga lafiyar bil'adama. Wakiliyarmu Hafsat Adam Abdullahi ta yi duba kan wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa a kai.
Akwai mutane da dama wanda tara farce ya zamar musu ɗabi'a, cikinsu kuma akwai masu cin farce, ma'ana cizge shi da haƙori ba tare da la'akari da kanwaila ba, wato dattin da ke taruwa a cikin farce. Wasu daga cikin masu wannan ɗabi'a da muka zanta da su, sun ce abin ya ma zamar musu jiki.
Gaskiya ina tara farce, ina tarawa, amma kuma da ina amfani da ruwan zafi ne kullum da safe.
Idan farce na ya taru, na yanda nake yi da shi shine ina tsaftace shi da farce na da na yara.
Salmanu Auwalu Ajingi wani jami'in lafiya ne a nan Kano, ya ce wannan ɗabi'a na haddasa matsaloli da dama ga lafiyar ɗan adam.
A sakamakon wannan cin farcen za ka ga sun yi wa farcen nasu rauni, sannan kuma haka ma za su iya sawa bakin su kuma yi wa bakin su rauni. Baya ga haka kuma idan ta ɓangaren cututtuka ne, suna iya sawa kansu cututtuka.
Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan adam da ke Jami'ar Bayero, ya yi ƙarin haske akan wannan ɗabi'a ta ɗan adam.
Akwai abubuwa da yawa da suke sa mutum ya dinga yawan cizon yatsa shi ko yana yawan cire ƙumba. Ɗaya daga cikinsu gaskiya cututtuka ne, akwai kuma wanda yake psychological condition ne. Na farko akwai wani abu, yanayin cuta ce ta ƙumba. Koilonychia ita ma wata cuta ce wacce take wato jawo wannan matsala. Akwai kuma hypochromic anemia. Ita kuma tana faruwa ne saboda ƙarancin wato yanayi na iron, wasu sinadarai a jikin ɗan adam.
Fatan dai al'umma za su kiyaye, masu iya magana sun ce rigakafi ya fi magani.
To a gaida Hafsat. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wani bawan Allah mai suna Abubakar Abdullahi, wanda mahukunta asibitin Excellent Clinic and Maternity ke buƙatar naira 1,170,000 domin a yi masa wani aiki ta wata larura da take damunsa. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah wadda asibitin Nasarawa za su yi wa aiki na haihuwa a kan naira 117,500, kuma ita ma ta ce ba ta da halin wa'annan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wani ƙanƙanin yaro mai suna Muhammad Ibrahim, wanda mahukunta asibitin Malam Aminu Kano suka rubuto masa maganin ƙwaƙwalwa hana naira 12,500. Sai kuma wata uwar biyu da ta shigo filin Inda Ranka take neman taimakon madara wanda ta ce za ta ringa baiwa 'ya'yanta sakamakon rashin ruwan nono da take fama da shi, kuma ba su da halin siyan madara. Da fatan al'umma za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasir Salisu Zango, sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Yusuf Ali Abdallah da Bashir Sharfaɗi. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.